Matsalar tsaro a Najeriya matsala ce da take ci gaba da yin ƙamari. Idan abu ya lafa, sai ka ga abu ya ƙara wato ta'azzara, wanda ko a kwanan nan mun ga yadda aka sace mutane da dama, wasu an kuɓutar da su, wasu har yanzu suna ci gaba da kasancewa a hannun masu garkuwa da mutane. To amma fa ba a nan matsalar take ba. Babban tashin hankalin yanzu shine yadda su waɗannan musamman bandit da masu garkuwa da mutane suka mamaye kafafen sada zumunta na zamani irin su Facebook da irin su TikTok, musamman ma shafin TikTok. Yanda a yanzu za ka ga ƙiri-ƙiri ga shi mutum ya buɗe, ko dai 'yan ta'addan ne ko kuma wasu ne, amma dai duk bidiyon da za su ɗora za ka ga na mutum ne kullum da bindigarsa a daji da shauransu. Kuma wani lokacin ma sukan fito su yi maganganu, wanda 'yan ta'addan nan ga su nan ana ganin su, kidnappers ɗin nan da su waɗannan bandit wanda suke kashe mutane, sun dawo sun mamaye waɗannan kafafen sada zumunta na zamani na TikTok. Ni dai a shawara, ya kamata hukumomin tsaro daga kan DSS, 'yan sanda da shauran hukumomin tsaro na sojoji da civil defense a yi tracking irin waɗannan mutane. Ko ma ba bandit ɗin ba ne, ya kamata a yi tracking ɗinsu a gani yadda suke ɗora bidiyo kullum. Misali, za ka ga a ce wani Musa wane ne ko kuma wani Naziru wane, Aliru ko wane ne, za ka ga kullum bidiyonsa ne yake updating, yana sa irin waƙoƙi, yana riƙe bindiga, gashi a jeji kaza, gashi da 'yan uwansa bandit. Ya kamata hukumomin tsaro ku yi tracking. Za a iya tracking mutanen nan a gani. Social media nan ana yin tracking. Yau idan wani shugaba aka zo aka zaga, dandanan za ka ga an yi tracking an kama shi. Waɗannan mutanen ga su nan, ba ma batu ne wai cewa wani ne ya buɗe yake amfani da account ɗin wani ba, a'a, bandit ɗin ne su da kansu waɗannan kidnappers su suke buɗe waɗannan shafuka na sada zumunta suke uploading, wanda ya kamata a yi tracing, a bibiya, a tracking ɗinsu, a kama su. Yanzu a yanda suke waɗannan abubuwan, suna ɗora, suna nishaɗi, suna abin nan, still kuma za su dinga bibiyar raguwar al'ummar ƙasa da suke mu'amala da irin waɗannan kafafen sada zumunta, suna bibiyar su ta yanda za su kama su, kuma suna sanin halin da gwamnati take ciki. Kamar yadda duk wani abu da ya shafi tsaro yawanci za ka ga ana yin shi ne ana sa a media a ko'ina watakila, to suna bibiya, suna ganin irin shirye-shiryen da gwamnati take yi a kansu da shauransu, wanda duk wani shiri da za a yi shi sa kafin a cin musu sai ka ga abubuwan ba a samun su, suna kuɓuta. Amma dai batu na gaskiya, magana ta Allah, wannan tsari na social media, musamman shafin TikTok da waɗannan bandit ko kidnappers suke buɗe account, suke bibiya, suke yin abubuwansu, wanda they are terrorist amma still an bar su. Kuma hukumomin tsaro in ma ba sa yin wani abu, in suna yi ya kamata su ƙara. Gaskiya ya kamata a ɗauki matakin da ya dace. Ni wannan abin shine zan iya faɗa, amma dai batu na gaske, ba iya yaƙi kawai da bindiga da makami ba, dole a dinga yaƙi na da ya shafi intelligence, irin yaƙi na social media da ya kamata a dinga bibiyar irin waɗannan mutane ta ɓangaren kiran waya, wanda dama mutane sun daɗe suna kira. Bandit ɗin za ga kai da kake unguwa ma wani kana waya da shi akan wani mutum da aka kama, zai gaya ma ya ce kaza kaza, amma aikin banza ba a iya kama su. To gashi yanzu a social media. Magana ta Allah, al'ummar ƙasa sun zuba ido. Gwamnati, ki yi abin da ya kamata. Wannan ba batu ne na wai ɗan ƙasa zai iya, ɗan ƙasa zai iya, gashi mun fito mun faɗa. That's the only thing that we can do, mu ba ku information, mu gaya muku ga abubuwa in mun ji wani batu, amma zuwa a yaƙe su, zuwa a bibiye su a kama su, wannan aikin jami'an tsaro ne, aikin gwamnati ne. Abin da ya kamata ku yi kenan. Muna fatan gwamnatin Najeriya za ta yi abin da ya dace.